An shar'anta bin ladani. Idan ladani na kiran sallah, to an shar'anta ka rinka bin shi. Ko manzon Allah ya yi alƙawarin lada mai girma ala zalika ga duk wanda ya rinka bin abin da ladan ke cewa. An Abdullahi bin Amr bin al-As, hadisi ya zo daga Abdullahi dan Amr dan As radiyallahu ta'ala anhuma, Allah ya kara musu yarda, annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi sallama yaqulu, ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa: "Idza sami'tumul mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqulu." Idan kuka ji ladani, to ku rinka faɗin irin abin duk da ladan yake faɗi. In ka ji ladan ya ce "Allahu akbar, Allahu akbar", kai kuma daidai da muryarka sai ka ce "Allahu akbar, Allahu akbar". "Ashhadu an la ilaha illallah", kai ma sai ka ce "Ashhadu an la ilaha illallah". Haka duk abin da yake faɗi haka ba ku faɗi. Ina fata an gane. Sai yake cewa: "Thumma sallu alayya", sannan sai ku min salati. Idan ya gama kiran sallah, jama'a, sai ayi salati. Anan akwai gyare-gyare da dama waɗanda za mu yi, jama'a. Kaga dai "Allahu akbar, Allahu akbar", haka kai ma zaka faɗi. "Ashhadu an la ilaha illallah", haka kai ma zaka faɗi. Ko so nawa ya faɗi, haka zaka faɗi. "Ashhadu anna Muhammadar rasulullah", kai ma haka zaka faɗi. Idan ya ce "Hayya ala sala", sai ka ce "La hawla wala quwwata illa billah". "Hayya ala falah", sai ka ce "La hawla wala quwwata illa billah". Ina fata an gane. Idan da asuba ne ya ce "As-salatu khairun minan nawm", kai ma sai ka ce "As-salatu khairun minan nawm". Wannan shine abin da ya tabbata. Akwai wasu zikirori da ake faɗi wurin "As-salatu khairun minan nawm", waɗannan duk ba su tabbata ba. Abin da ya tabbata dai ka faɗi abin da shi ladan yake faɗi. To in ya je ƙarshe, in ya ce "La ilaha illallah", kai ma sai ka ce "La ilaha illallah". Sannan sai ka yi salati ga Annabi, cikakken salati, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, ko fil alamin innaka Hamidum Majid. Ɗaya daga cikin salatoci waɗanda suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai ka yi. Sa'an nan za kuma ka ji addu'a wadda za ka zo ka ji. To wajen iqama kuma, duk abin da mai iqama ya faɗi nan kai ma za ka faɗi. In ya zo "Qad qamatu sala", kai ma "Qad qamatu sala" za ka faɗi. Kada ka faɗi "Aqama Allahu wa adamaha" da mutane suke faɗi. Malamai sun bayyana ita ma hadisin ta bai tabbata ba. A "Qad qamatu sala" kai ma sai ka faɗi. To game da iqama, galibi mutanen mu sai ka ji suna kuskure. Idan ladan ya fara kiran iqama ko kuma wani wanda yake iqama, sai ka ji mutane galibi sun yi shiru. In ya ce "Allahu akbar, Allahu akbar", sai ka ji an yi shiru. Amma da ya ce "Ashhadu an la ilaha illallah", sai ka ji an ce "Sallallahu alaihi wasallam", "Ashhadu anna Muhammadar rasulullah, sallallahu alaihi wasallam", "Hayya ala sala", sai su shiru. In ya je ce "La ilaha illallah", sai ka ji ce "Wahdahu la sharika lahu". A'a, wahdahu la sharika lahu ne gaskiya, amma cewa aka ka faɗi abin da ya faɗi. To idan ka gama salatin nan, barka ji falalar salatin. Sai manzo Allah ya ce: "Fa innahu man salla alayya salatan", wanda biyo min salati kafa ɗaya, "sallallahu biha alaihi, sallallahu biha asharan", Allah zai mishi guda 10. Duk sanda kai wa Annabi 10, Allah zai maka 100. Duk sanda kai ɗaya, Allah zai maka 10. To haka wannan lissafin zai ci gaba. Thumma sallallahu azza wa jalla li alwasila. Manzo Allah ya ce sannan sai ku roƙan mini alwasila. To ita alwasila ɗin nan, jama'a, sai ce fa innaha manzilatun, wani gida ne, fil jannati, aljanna, la tanbaghi illa li abdin min ibadillahi ta'ala. Wannan gida bawa ɗaya ya dace ya samu daga cikin bawan Allah Maɗaukaki. Wa arju an akuna ana huwa, ina fatan ya zama ni ne wannan bawa. Don haka faman sa'ala Allah liyal wasila, wanda duk ya roƙa min Allah ya bani wannan gida, hallat lahu, hallat alaihi shafa'ati, ceto na ya tabbata gare shi. To wannan addu'a, jama'a, ita ce: Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima Ati Muhammadan alwasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Wannan ita ce addu'ar. Akwai ƙare-ƙare da mutane suka yi a cikinta da wajenta, ba daidai ba ne. Misali, za ka ji suna cewa Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma was-salatu qa'ima, ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wad-darajata ar-rafi'ata min al-janna, wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta, innaka la tukhlifu al-mi'ad. Malamai sun bayyana cewa wannan ƙare-ƙaren ba su tabbata ba. Ka karanta littafin Tuhfatul Ahwazi sharhin Tirmidhi da kuma littafin Irwa'ul Ghalil fi takhrij ahadith Manar Sabil. Dan haka in gama kiran sallah kai salati, sai ka Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salatu qa'ima, ati Muhammadan al-wasilata wal fadila, wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Ya Allah, kai ne ubangijin wannan kiran sallah cikakke, kai ne ubangijin wannan sallah da za a tsawar, ka baiwa Annabi Muhammadu alwasila, wannan gida, wal fadila, da kuma falala. Ina fata an gane. Wa ba'athu maqaman mahmudan allazi wa'adta. Sannan matsayin nan na yabawa, matsayi abin yabo da kai mishi alkawari, to ya Allah, ka cikawa annabinka alkawari. Allah ya ce wa annabi a cikin Qur'ani: wa minan layli fatahajjad bihi nafilatan lak. Da daddare ka rinka tashi kana ƙara nafiloli, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. In kai haka, Ubangijinka zai tayar da kai matsayi abin yabo. To shine kai kuma kake cikawa, kake taimakawa Allah ka cikawa annabi wannan alkawari. To annabi ya ce in kai mishi wannan addu'a, kai kuma zai cece ka. To ceton Annabi sallallahu alaihi wa sallama kowa yana buƙata. Ku kiyaye, kowa ya kai, ko kai ne Annabi Adam, ko Annabi Ibrahim, ko Annabi Musa, kowa cikin mutane da aljanu da kowa da kowa yana buƙatar ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ceton nan na manzon Allah a ranar lahira ko har kafirai za su ci albarkacin shi, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Saboda tsanani zai yi tsanani a ranar alkiyama, sai Allah ya fushi, ya ƙi magana da kowa, kuma Allah ya ƙi sauraron kowa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga an shiga uku. Allah ya ƙi sauraron kowa, kuma ya ƙi cewa kowa ta tafi a sauke, kuma ana tsaye a cikin zafin rana, rana ga ta an kusanto da ita kan mutane. Sai mutane su yi gayya, sai a tafi wurin Annabi Adam. Kai ne ubanmu, kai ka kawo mu duniyan nan, to yau ga mun shiga wani irin hali, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka je ka nemo mana taimako. Sai ya ce wai al'amarin ya fi ƙarfi na. Iri da muzu aka ce min ga bishiya ka ci, na je na ci, ina tsoron yau muka haɗu da Allah abin ba zai kyau ba. Ku tafi wurin Nuhu. Sai a tafi wurin Nuhu. Nuhu, kai ne manzon Allah na farko, kai ai mishi kirari duka. Ya ce na ji, amma ba zan je ba, saboda ni ma na yi addu'a cewa Allah ya hallaka mutanen duniyan nan kaf, to ban san me zai biyo baya ba, ni ma ta fi ƙarfi na. Ku tafi wurin wani. A ce wurin wa? Ce wurin Ibrahim. A je wurin Annabi Ibrahim, ai mishi kirari, kai ne Khalilur Rahman, kai ne maji daɗin Allah, ya gama kirari. Ce ni ma ba zan je ba, na taɓa yin wasu maganganu guda uku, to yau ina tsoron in aka yi min wata fassara abin ba zai min kyau ba. To sai wa? Sai ce ku tafi wurin Musa. A je wurin Musa, Annabi Musa ya ce ba shi ma an yi mishi kirari, kai ne babban manzo cikin Bani Isra'ila, kai aka bawa Attaura. Ya ce duk na ji, amma ni ma ba zan je ba. Faɗa ya haɗa wani ɗan uwana ba Isra'ili da wani Baƙibɗe, na je na naushe wancan ya mutu. Wallahi ta kaina nake, ni ma ba zan yadda mu haɗu ba. Wurin wa? Sai a ce Isa. Ya je wurin Isa, Isa ya ce to ni kam ban yi komi ba, amma an yi min sojan gona bayan na tafi, wasu sun je suna bauta mini ni da uwata, to ina tsoron kada in je wa Allah ya ce ni na sa su. Ce to wurin wa kake so a je? Sai ya ce ku je wurin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To in ya zo sai ya faɗi hujjar da za a gamsu da ita, sai ya ce shi ne wanda Allah ya yafe wa abin da ya yi in ma ya yi da abin da bai yi ba. To kaga shi ma'ana gaba ɗaya a cikin gafara yake, yau bai da matsala. To ana zuwa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce ana laha, ana laha, dama sai ni, dama sai ni, ma'ana duk aje a dawo. To yanzu da aka zo sai Annabi ya tafi gaban Allah madaukakin sarki.
Sai ya je ce sai ya faɗi ya sujuda gaban Allah. Allah ya rabu da shi gwargwadon yadda ya so. Sannan can sai Allah ya ce, ya Muhammad, rigiji gabji. Yanayin da ka ji Allah ya kira annabi da wannan sunan, to al'amari ya canza kenan. In ba haka ba, a cikin Alkur'ani kaf Allah ya kira annabawa da sunayensu, amma ba inda ya kira annabi kai tsaye da ya Muhammad. Amma wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya. An kira shi ya Nuh, an kira shi ya Isa, an kira duk, an kira annaba, amma annabi sai dai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasulu, ya ayyuhal mudaththir, ya ayyuhal muzammil. Amma yau sai ce ya Muhammad irfa ra'sak, daga kanka, sal tu'ta, faɗa abin da kake so za a baka, washfa tushaffa, ka nemi ceto za a baka. Manzon Allah na miƙewa sai ce Allahumma ummati, ya Allah al'ummata, al'ummata. Yanzu duk duniyar kaf da ta taru a wannan lahirar ya mai da ita ta zama al'ummar shi, don haka har annabawan sun zama ƙarƙashin shi. Sai Allah ya ce me kake so? Sai ya ce a zo a yi hisabi, kowa ya san matsayin shi. Yanzu ceton farko da ake so tukuna, kai ka san ma ina ne ma za ka tukuna. Saboda haka sai Allah madaukakin sarki sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya amsa, tunda Allah ya ce mishi daga kanka, faɗi a baka, nemi ceto za a yi maka alfarma. To ya ce abin da yake so a ceci mutane, a zo a yi musu hisabi. Shine waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Sai Allah ya taho da mala'iku sahu sahu. Sahun Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce za su taho ne a kewaye haka. Suna zuwa sai a ritsa mutane da aljanu da duk wata halitta, sai a ritsa su, sai zama mala'iku ne tun daga sama, tun daga ƙasa har sama suka yi kuri haka, suka tafi haka. Mutane na tsakiya da aljanu da duk wasu halittu. To sai kuma waji a yawma idin bi jahannam, sai a ce to a je a zo da jahannama. Yawma idin yatadhakkaru al-insanu, a lokacin ne sai mutum yayi jungunta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga ba irin wa'azin da ba a yi mana ba, to yau dai ba mu sanya ba, yau nan ne zai tunani. Sai Allah ya ce anna lahu dhikra, yaushe zai tunani? Lokaci ya ƙure. A nan duniya ka tsaya kai tunani, amma an ce a je a zo da jahannama, sannan ne za ka fara tunani bayan an gama komai. Annabi ya ce sai mala'iku su je sai su kamo wutar jahannama su taho. Ya ce tana da linzami 70,000, wato tana da handle, hannayen da ake janta guda 70,000, kowane hannu ɗaya mala'ika 70,000. Wannan lissafin fa ba ordinary calculator ba, sai dai a samu scientific calculator. 70,000 so 70,000, adadin mala'ikun da za su jawo ta kenan. Amma suna cikin ja sai ta kubuce, sai ta sheƙa a guje, sai su bi ta. Manzo Allah ya ce sai su kamo ta. Sai ce ba dan suka kamo ta ba, da sai ta babbaka kowa da ke dandalin kiyama. Don aka zo da wutar jahannama aka aje ta, shine lokacin dan adam zai tunani. Kaga ceton farko annabi ya yi shi sallallahu alaihi wa sallam. Daga cikin ceto da annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama zai yi, Allah zai shigar da shi cikin wutar jahannama. Allah ya ce mishi ka je cikin wutar jahannama, duk inda ka ga wani mutum naka ne, an yi maka izini ka fito da abunka. Sahabbai sai suka ce ya manzon Allah, ya za ka iya gane mutum a cikin wutar jahannama? Ya cinye, ya yi baki sitik, ko ya yi jajawur, ko ya yi kore fatau, don duk yadda ake ma ba a sani ba yadda dai ake. Sai ce a zan iya gane inawa inawa da alamar sujuda a goshi, hanci, tafukan hannaye da gwiwoyi da gefen kafafuwa. Allah ya haramta in dai ka taɓa sujuda saboda Allah ko ƙwaya ɗaya, to wuta ba za ta ci waɗannan gaɓoɓin sujudar ba. Sai annabi ya bi sai tsuntsunto irin waɗannan mutane, sai a tara su gefe guda. Ya fito sai a zo sai a shigar da su cikin ainihin aljanna. To Allah ya yafe musu kenan. To amma sai su rinka yawo a cikin aljanna, kuma yan aljanna suna kyamarsu saboda suna karnin wutar jahannama. Ma wani sai a ce haza jahannami, wannan sai da ya biyo ta jahannama.
To sai su kai kuka ga Allah cewa ana kyamar su, ba su saje ba har yanzu. Sai a ɗauke su, sai a je sai a wanke su, kuma sai a dawo da su. Shikenan sai su saje da sauran 'yan aljanna. Bayan an shiga aljanna, sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sake wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama izinin wani ceton. Akwai waɗanda su kuma an ba su aljanna ne ta ƙasa, sai Allah ya ba Annabi izinin ya ɗauki wasu mutane a kai su matsayin da ya wuce nasu. Ko kun fahimta jama'a? Duk wannan yana daga cikin darajojin da Allah ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama na ceto. Dan haka ya kai dan uwa, ka yi ƙoƙari ka iya salatin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ka yi ƙoƙari ka iya wannan addu'a ta Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma. Ka yi ƙoƙari in ana kiran sallah ka kashe rediyonka, ko karatun Qur'ani kake ji, ko tafsiri kake ji, ko menene kake ji, kashe rediyonka ka bi wannan ladani. Sannan aka gama sai kuma ka yi waɗannan addu'o'i da ake nema, za ka samu waɗannan darajoji insha Allahu ta'ala. Wata tambaya ita ce, shin in aka saka kiran sallah a gidan rediyo wanda mun san cewa kaset ne, ko ana iya bi? Malamai suka ce wannan ba lallai ne a bi ba, sai dai in a ce live ne, ka san wannan kiran sallah daga masallaci ne aka saka shi, yanzu yanzu ake, to nan ne zaka iya bi. Amma in kaset ne aka ɗauko aka sa, to a wannan halin ba sai ka bi ba. Kamar yadda misali yanzu za ku ga gidajen rediyoyi sukan ɗauki kaset su sa lokacin sallah azhar, lokacin la'asar, lokacin magariba, isha, asuba, to wannan ba sai ka bi ba. Amma in a ce kamar wanda ake sawa a gidan rediyon Makka, wanda kana gani gashi yanzu za a yi sallar isha, duk da yake kai lokacin isha a garin ku bai ba, to amma gashi ana kiran sallar tunda yanzu ake kana ji, to zaka iya amsa kuma zaka samu wannan ladan. Na'am. Matuƙar kiran sallah kiran sallah ne, za ka amsa kiran sallah. Na? Sai ka samu guda ɗaya da za ka amsa. Musamman zamanin lasifika. Wani lokacin ba masallatan ne suka yi wa ba, ƙarfin lasifikokin ne, musamman da asuba. Gidanka na tsakiya, wannan na yi, sai ka ji kama a gidanka ne, wancan ma yana yi, sai ka samu guda ɗaya ka ansa. Na.